Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Idan ba manta ba, na yi bayani sosai da sosai dangane da economic calendar wanda kuke gani a halin yanzu. Wato zai muku bayani dangane da news ɗin da yadda ya fita da kuma yaya news ɗin ya fita. Duk da cewa na ga comment da dama wajen yana cewa da Allah a nuna masa yadda za a yi trading fundamentals, yadda ake trading fundamentals. So yadda za ka kai trading fundamentals, akwai abubuwa da za ka bi domin ya zama na kai trading fundamentals. So ba kowane fundamental bane yake zama fruitful event wanda idan ka following din shi za ka samu kuɗi a market. So akwai fundamental kala-kala. So abin da yasa zan yi wannan bidiyon shine zan ƙara yin bayani akan wani kuma bawan Allah da ya ce Allah yana so in yi mai bayani dangane da wato A to Z Forex Academy, inda na sa wato bidiyoyi na dangane da mutumin da duk bai iya menene forex ba. Insha Allah in ya samu access da waɗannan bidiyoyi zai fahimci dukkanin abubuwan da forex yake kunshe da shi da yardar Ubangiji. Wanda wani wajen ne zaka je, ni na ga waɗanda za su koya ma abin da bai kai na cikin wannan ba, suna ansan abin da ya kai sama da ₦200,000. So ni kuma abin da na kawo nake ansa, wanda wasu sukan ce ya musu ma yawa ko kuma su ce a abun bai yi musu daidai ba. At least nawa muke ansa idan kawai iya forex in kake so? Babu kana so ka sami ilimi dangane da in kana son complete mentorship, sannan kuma ka sami ilimi akan forex, shine 80,000 naira, which is idan kuma iya kawai A to Z ɗin kake bukatan bidiyoyi, za ka biya 30,000 naira a baka waɗannan bidiyoyi. Idan kana son sa a flash, za a turo ma duk garin da kake. Idan kana son sa a memory card, za a turo ma. In kuma kana son sa a online a Telegram, zan yi adding ɗinka a nan wajajen domin ka zo ka kalle su completely direct domin ka samu access da su da yardar Allah. So abin da nake so muku bayani akai shine menene forex. Na yi bayani sosai da sosai, wanda bayani ne dangane da me forex da yadda aka yi forex da yanayin yadda forex ke tafiya da kuma dalilin da yasa forex mutane da dama suke amfani da shi wajen day to day wato transaction na amfani da abun da ya zama musu na trading, da kuma history aka me kawo forex, me yasa ma aka fara yin forex da market. So alhamdulillah, na yi bayani sosai da sosai dangane da wato forex a wannan part 1 kenan. Part 2, players in the forex market. Su waye players in the forex market? In ba manta ba, na yi bayani akan cewa akwai government, akwai irin mu da sauransu, da kuma irin su akwai government, akwai banks, akwai duk waɗannan, they are the players in the forex markets, wanda na yi bayani sosai da sosai. Sannan kuma sai na yi bayani akan leverage. Wannan leverage ɗin na yi bayani sosai da sosai dangane da menene wannan leverage ɗin, shin yaya za ka yi set up ɗin leverage, wani account ne ya kamata ka sanyawa leverage mai yawa ko kuma kaɗan. So na yi bayani akan part 3 na. Sannan equity and margin. Yawancin mutane ba san menene equity ba, ba san me kuma margin ba. So na yi bayani sosai da sosai dangane da me wannan equity din, me kuma margin ɗin nan. Saboda mutum yana kan yi forex ne, idan fa baka da wannan knowledge da duk lokacin da kake yin forex kaman kana gambling din kuɗin ka ne, kaman baka san ma me kake ba. Saboda ni na ga mutane da dama waɗanda they don't know forex, kawai abin da suka sani shine su sa kuɗi su yi trading. Waɗannan kuma gaskiya ni zan iya cewa kaman ka shiga irin su abubuwan bet bet ɗin nan ne, kana zuwa kana sawa kanka cewa kai kawai ka shiga bet ɗin nan, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ruwa ba masai. So irin waɗannan trading gaskiya shine wanda ya haramta ma ko addinin mu ba ma ba da dama. So shi sa gwara ka biya kuɗin ya zama da cewa ka koya at least koya ne dai ka sami ilimi, sannan kuma zaka ba wa kanka amsa, shin wannan ya halasta ka yi shi kuma bai halasta ka yi shi ba. So equity and margin na yi bayani sosai. Sannan na yi bayani akan brokers da yanayin da ake amfani da brokers da kuma yanayin da mutum zai buɗe broker account da duk sauransu, na yi bayani akan wannan. Sannan na yi bayani akan forex chart. Forex chart is different, suna nan varieties kamar guda uku ne: akwai line chart, akwai bar chart, akwai kuma candlesticks. So dukkanin su na yi bayani akan su da kuma yadda suke da kuma abubuwan da suke tattafa da shi na wato wannan. Sannan na yi bayani akan forex hours. Akwai London session, akwai forex hours, akwai London, akwai kuma United States ko kuma mu ce US session, sannan akwai Sydney ko kuma Tokyo ko kuma mu ce Asian session. So dukkan waɗannan a session na yi bayani a kansu da kuma lokacin da suke farawa a dukkanin kuma lokacin da za ka yi kai taking advantage in kana so kai trade ɗinsu, dukkanin su na yi bayani dangane da wato wannan session ɗin nan. Sannan abu na gaba shine forex lot size. Na yi bayani akan menene lot size da yadda mutum zai tafiyar da lot size da yanayin da kuma idan ka sa lot size kaza abin da zai baka da kuma yanayin tafiyar yadda abubuwa Suke na wato lot size. Sannan na yi bayani akan pending orders. Mutane da dama sukan yi forex ba san me pending orders ba, wanda a cikin types of da pending order akwai limit order, akwai stop orders, akwai kuma wato irin su limit order, stop order da irin buy limit, sell limit, sell stop, buy stop. To dukkanin su na yi bayani akan order. Sannan kuma na yi bayani akan spread. Spread yawanci yakan zo ne akan broker ne suke karawa kansu, su sa wa kansu spread, da kuma wani broker ne is recommended wanda bai cika samun spread mai yawa, wanda zai iya sawa idan kun yi amfani da shi, insha Allah you have low spread da za ka yi kai trading da shi. Sannan kuma abu na gaba shine forex take profit and stop loss. Mun yi bayani sosai da sosai akan menene take profit, menene kuma stop loss, yaya za ka kai amfani da take profit, ya za ka yi amfani da stop loss. So shi ma mun yi bayani sosai da sosai. Bidiyo ne masu kyau kuma HD format ne za su saka ka dukkanin waɗannan abubuwa mun yi su yaren Hausa. Sannan kuma how to calculate pips, yaya za ka calculation na pips ɗinka, kowane kalan currency pair kake amfani da shi, gold ne, euro USD ne, GBP USD ne, USD CHF ne, USD JPY ne, kai duk wani currency ne, duk na yi bayani dangane da za ku iya ku yi calculating na pips. Because of the calculating na pips ne, ta ne za ka san value ɗin abin da za ka kalla domin ya baka kuɗi. Ina fata an fahimta. So da calculation ɗin pips ne zai zama da cewa ka san yadda za ka iya kai amfani da wato forex market domin ka samu kuɗi a kan shi. Sannan kuma sai menene abu na gaba? Shine forex technical or fundamental or sentimental analysis. Mun yi bayani akan technical, fundamental and sentimental analysis. Dukkan waɗannan abubuwa alhamdulillah mun bayani akan su, akan meye forex technical and fundamental analysis. Mun yi bayani sosai da sosai dangane da shi ainihin wato wannan forex technical and fundamental analysis da sentimental, da wato types of analysis kenan da mutane, abubuwa masu mahimmanci a forex. Na yi bayani akan wasu abubuwa da suke masu mahimmanci a ainihin wato forex. Sannan abu na gaba na yasa how to take your profit. Na yi bayanin shi live with the video kamar yadda kuke gani a nan. Gashi na yi bayani dangane da how to set take profit da stop loss. Sannan kuma yadda ake trading fundamentals. To kaga kamar yadda kuka yi kamun bayani kenan a cikin wato wani ya mun bayani akan ya ake trading fundamentals. So gaskiya yadda ake trading fundamentals na yi shi ne akan VIP students nawa, wanda kuma gashi nan kamar yadda kake gani a haka kana gani na yi bayani sosai da sosai wanda zai taimaka ma idan har ka shiga joining, ka yi joining VIP ɗina, insha Allah you will learn how to trade fundamentals, inda za ka yi trading fundamentals. Kuma da yadda Allah idan ka yi trading fundamentals za ka kana samun kuɗi ta ɓangarori daban-daban. So that's it for wato basic. Sannan kuma ga waɗanda suka biya advance, waɗannan su ne bidiyoyi na wato advance class na wato namu. So abu na gaba da zan yi bayani akai shine wato unemployment change da kuma employment rate da unemployment claims. Dukkanin su waɗannan news ɗin ba kuma ta bana muku bayani akan cewa they are highly impact news waɗanda za su iya su hautsina kasuwa da kuma yanayin da kasuwa ta tafiya. So alhamdulillah zuwa gobe ne da wa Friday, which is gobe, yau muna Thursday kamar yadda kuke gani on 17 Thursday. So a gobe ne dai muka san cewa wato news zai fita. News ɗin da zai fita a na gobe shine Friday. Ba mu da wani high impact news da zai fita ya hautsa na kasuwa. All these are medium news waɗanda ba wani abu ba ne wanda za mu zo mu ce yau mun sa muna tsammani akan shi cewa lalle zai zo ya hautsina mana kasuwa. Da medium ɗin ma I think is just one retail sales na wannan. They are all wato midi, wato waɗanda ba su da high impact ne, so ba mu da matsala tare da su. To dukkanin su an riga an gama yin news ga wanda yake buƙata. Sannan kuma abu na gaba da zan muku bayani shine dangane da signal group ɗinmu, which is this one, kamar yadda kuke gani. Wato alhamdulillahi ina jin daɗin gani yadda nake sawa mutane na suna ƙara samun kuɗi tare da amfani da signal group ɗina kamar yadda kuke gani a haka. Insha Allah idan ka use wannan signal group ɗin, ko da challenge ka siya, you pass the account, duk da cewa there is day da ake losing, but insha Allah recovery ɗinmu is better. So kamar yadda kuke gani, zan mai da ku zuwa cikin farko, wato today kenan, inda I think na ce na yi na okay, today kenan, inda na ce musu on August 17, na ce musu in the name of Allah most gracious most merciful, assalamu alaikum. Na sa musu bismillahir rahmanir rahim, na ce musu sell. Bayan gold ya tafi da kaman 20 pips ya dawo, unfortunately ya mana hitting stop loss, which is 50 pips in ko duba calculation wannan. Na ce musu let's go again guys, around 1 PM na ce musu sales down now 19,000, 19 OS. Da na ɗan yi mistake na kan take profit. In kuka duba, a 19,000 muka shiga. So take profit, stop loss ɗin 1908. Kun ga na bada 1 to 1 risk reward ratio. 1992 shine take profit, shine 80 pips. So gold market is very stubborn market, wallahi. All the conditions met and refuse to go down. So kamar yadda kuke gani a haka, abin da lokacin da naga movement ɗin kasuwan ne, sai na faɗa musu yanayin yadda wato kasuwa ke ciki, saboda abin da na sani ni da ko da yaushe na shiga kasuwa, within minutes za ku ga cewa kasuwa ta tafi in my favor. So all the condition I made, amma kuma gold sai na ga a lokacin yana ta mana retracement, yana so ya ringa mana iskancin nan, baya son da ya tafiya da haka. Sai nake musu magana suka abin nan. So na ƙarfafa musu gwiwa, na ce so kuma ya yi dropping 40 pips cikin ikon Allah, sannan ya ƙara dropping 50 pips. Kun ga mun riga mun mai da loss ɗinmu na baya, which is 50 pips. Duk da haka na ce musu menene? Na ce musu gashi nan 50 pips, kamar yadda kuke gani, gashi nan akan wannan dina ya tafi zuwa 1992 nan da na sa stop loss ina, gashi nan kuna kallo 19 na moving stop loss ina to 19 off, okay, or the 1904. Sannan kuma TP ɗina na shi 1992. To kun ga 1992, in ko duba entry na, yana so ya bamu 80 pips ne ko? So bari mu je zuwa. So kun gani 60 pips ya tafi 60 pips. Wait till TP. Kun ga abin da na ce musu kenan, na ce musu wait, let's wait till TP, sai mun jira har zuwa TP. Saboda me? Ina so ya zama da cewa loss ɗin da muka yi na 50 pips nan mun dawo da shi, sannan kuma mun fita da profit, saboda na ba wa mutane shawara cewa su ringa using the same lot size da suke amfani da shi wajen yin trading, kada su increase. Saboda menene? Ko da mun yi loss, the next following signal, insha Allah it will recover and kuma za mu samu profit a gaba. So kamar yadda kuke gani a haka, gashi nan TP hit, ga alama nan da kuke gani, wato TP hit. So ga wanda yake da ƙaramin jari, ko da ce kana using 0.01 ne a wannan entry nan, insha Allah ka samu $8, sai ka samu $8. $8 in ta kai naira kusan 7,000 ne kenan a kuɗin mu na Najeriya. Kamar yadda kuke gani a haka, duk inda kuka wannan alama ce ta we hit the take profit level. So duk inda kuka ga wannan, yana nuna cewa mun yi hitting take profit ɗinmu, wanda muka haɗa da wancan take profit stop loss ɗinmu, wannan kuma ya zo mana zuwa 80 pips take profit. Kamar yadda kuke gani aka nasa 80 pips take profit. Me yake nuna muku? Cewa mun samu 80 pips minus 50 pips, kuma muna da 30 pips. So 30 pips, insha Allah ko da 0.01 kake zan, kana da $30 kenan, kana da $3 kai zanco. Idan kuma 0.1, kana da $30. In kuma kamar yadda kuke irin one standard ne, so a da ka yi losing 500, kuma still ka zo ka yi samu 800. To kun ga cewa a minus 500 kana $300 left da ta rage ma a cikin account. So irin waɗannan services shine muke providing ga waɗanda suke premium group ɗinmu. Da yardar Ubangiji kuma we will not stop, insha Allah za mu ci gaba da bayar da irin waɗannan domin ga cewa mutane sun samu wato financial freedom, suna samun kuɗin su. Ya fi ka je ka sanya kuɗinka a wani wajen da za a ce ma yau ka yi investing kaza kaza kaza, za ka ringa samun kuɗi kaza. A come to trade, ka zo ka yi trading dana ka cire kuɗinka. Yanzu ko yau na yi withdrawing ɗin kuɗina. So na yi withdrawing ɗin kuɗin da na samu, kuma alhamdulillah suna cikin account ɗina, saboda in just couple of minutes nake samun kuɗina idan na yi withdrawal, saboda na yi amfani da Exness ne, suna bani kuɗi na instantly. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Ga wanda suke da sha'awa su shiga VIP ɗinmu, ƙofa a buɗe take a koda yaushe. Za ku ga phone number ɗina na, za ku iya kuma magana ta WhatsApp insha Allah, kuka iya contact ɗina ta wato WhatsApp da yardar Allah. So insha Allah anan bidiyon mu ne zai dakata. Kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan wannan information, sannan ku yi likes na wato wannan bidiyo namu. Lalle likes ɗin ku yana da matuƙar amfani, muna ga wajen yadda kuke mana wannan likes. So insha Allah da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye.